Wannan takunkumi dama an sha sa su, don ko lokacin da ya faru a Guinea Conakry haka aka musu takunkumi, ya faru a Burkina Faso haka aka musu, ya faru a Mali haka aka musu, bai canja komai ba. Saboda su kansu ƙasar Niger tana da wato yanki ko kuma ce tsare boda tsakanin su da wayancin ƙasashe. So kaga ko da an yanke takunkumi ba wani abu. Abu dai kawai wanda nake ga zai iya zama ganganci a ce ƙasashen yankin Afirka ta Yamma su yi shine su ɗauki bindigogi ko su shiga yaƙi su ce za su je Nijar saboda su kore wa nan sojoji su dawo da wai misali Bazoum da aka zaɓe shi a matsayin zaɓe. Wannan ina ga zai zama ganganci sosai, particularly wa mutanen Najeriya, saboda mutan arewa za su shiga matsala sosai idan aka ce ai shiga yaƙi tsakanin Najeriya da Nijar.
Wasu irin matsaloli kake tunani za a iya shiga?
Na farko shine mu da mutanen Nijar, Allah na tuwo, mutan arewa ai kusan zan ce mutane ne ɗaya. Muna magana yare ɗaya, muna da addini ɗaya, muna da al'ada ɗaya. Yaya za a yi a ce cikin hankali na, ina da hankali, ina ɗan Najeriya, da bindiga na harbi ɗan uwana? Tun da sun yi wannan ku, dole ne mu san yadda za mu kawo maslaha tsakanin su da mu, saboda zaman lafiyar Nijar zaman lafiyar Najeriya. Tashin hankalin Nijar tashin hankalin Najeriya. Na biyu kuma shine a ce ka duba ka ce an tada rigima tsakanin Najeriya da Nijar. Kawai waɗanda za su yi gudun hijira daga Nijar idan suka shigo Najeriya ko daga Najeriya suka shigo Nijar kaɗai ya kai ya rusa tattalin arzikin ƙasan. Kuma mu Najeriya za ka muna fama da harkan Boko Haram, muna fama da harkar ISWAP, muna fama da harkar banditry, muna fama da harkar abin da ake kira IPOB, muna fama da harkar Niger Delta militancy. Duk wa'annan ba su ishe mu ba sai mu ɗauki sojoji mu kuma mu tura su wata ƙasa su ce wa Amerika yaki ko ce ba Faransa yaki. Wannan ai ganganci ne.
Amma ai ba Najeriya ce kaɗai ke cikin waɗanda suka haɗa kai suka ce idan ba dawo da mulkin farar hula cewa za su ɗauki mataki na soja ba.
Eh, haka ne, akwai ƙasashe. To yanzu saboda Allah dubi sauran ƙasashen. Togo sojoji da za su tura? Ko a ce Cote d'Ivoire, ko a ce Senegal, ko a ce Gambia, ko kuma a ce Guinea Bissau. Wayannan ƙasashe in ka ɗauko su Benin Republic, su Ghana. Wani sojoji za su tura? Nauyin gaba ɗaya za wa kanmu zai, saboda muna da kilomita 1000 na boda tsakaninmu da Nijar. Mu ne za mu wahala mu 'yan Najeriya. Kuma Nijar ɗin nan duk abin da ya shafe mu ya shafe su, abin da ya shafe su ya shafe mu. A halin yanzu arewacin Najeriya tana cikin matsaloli saboda rigingimu da yake ɓallewa na harkan 'yan ta'addanci da suka shafi ta gefen Nijar ɗin da Najeriya. Idan ka kula zaka ga duk rigima da yake faruwa ta gefen Borno zaka ga a'a sun gudu gudun hijira sun je Difa, daga can an sake guduwa an dawo Najeriya. Haka ake ta tsallakawa saboda dukkan mu kusan wuri ne ɗaya. Sannan a ce wai gaba ɗaya Najeriya sun ɗauki sojoji sun je za su yaki wannan ƙasashe. Idan muka shiga, ba wai Nijar kawai za mu yaƙa ba. Za mu yaƙi duk ƙasashe ne wanda sojoji suke shugabanta, kamar misali Guinea Conakry, Burkina Faso da Mali duk za su shiga wannan yaƙi. Kai wasu suke cewa har da Central African Republic har da Sudan duka za su iya shiga su mara wa Nijar baya a yaƙe mu. Kuma kada mu manta akwai sojoji wa'annan 'yan wato faɗa don su samu kuɗi wanda ake kira su Wagner PMC da suke tare da wa'ancan sojojin da suka zo daga Russia. Idan suka haɗa kai suka ci za su yaƙe mu, mu za mu yi ta ƙonewa. Bindiga kawai za a zo ana ta kashe mu a nan, muna kashe juna, muna kashe ɗan uwa, muna 'yan Afirka, ba za mu yadda ba. Shi yasa nake ga idan har aka ce za a yi haka an yi ganganci sosai kuma ba a yi wa arewacin Najeriya yanci.
To shin ina ne kake ganin ya kamata a ce a samu maslaha?
Wato yadda za a samu maslaha shi ne sai mu duba mu gani Najeriya mun daɗe muna da alaƙa da mutanen Nijar. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari yana da kyakkyawar alaƙa da mutanen Nijar. Sannan idan ka ɗauko Ibrahim Gambari wanda chief of staff nashi ne, yana ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan diplomasiyya a duniya. Shi ma yana nan da rai. Akwai wani Professor Bolaji Akinyemi, shi ma yana ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan diplomasiyya a duniya. Akwai Baba Gana Kingibe, duka mun san shi. Sannan akwai kuma manya-manyan mu na sojojin Najeriya wanda idan shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya haɗa delegation mai ƙarfi nasu za su iya zuwa su samu mana maslaha tsakanin mu da Nijar, a san yadda za a kawo yadda za a ƙawata matsalolin ba tare da an fito da harkar jefa jefa wannan jefa wannan jefa wannan a jana ta kashe juna na yaki ba.
Ina so mu koma fagen tattalin arziki. Cikin matakan da ita ƙungiyar ƙasashen Afirka na yammaci suka ɗauka shine akwai rufe iyakokin ƙasashe da suka yi iyaka da Nijar. Shin ya alaƙar tattalin arzikin Najeriya da Nijar zai kasance?
Eh to dole za su wahala, mu ma kuma ta wani gefen mu ma abin ba zai mana daɗi ba, saboda idan ka dubi kasuwanci da yake tsakanin Jihohi da suke bodan Nijar, kamar misali a ce Katsina da Zamfara da Jigawa da Kano da Maiduguri da Borno kenan da Mayobe. Sai dai ina ga takunkumi yanzu duniya ta waye, abun ya daina aiki. Don saboda mun yi the same takunkumi wa ƙasa kamar su Guinea Conakry da Mali da Burkina Faso, duka babu wani abun da ya canja. Mafi mafita ga wannan shine a san yadda za a je a zauna da waɗannan mutane, a gano wato gindin zaren da ya jawo suka je suka yi wannan ku, a magance wannan matsala, kuma a tabbatar da cewa an tare shi daga nan kada ya shigo gefen mummunan Najeriya da sauran wasu ƙasashe.
Ƙarshe zan so faɗa mana, shi me kake ganin zai iya taƙaita yawaice-yawaicen wannan juyin mulki da ake ta yi a ƙasashen?
Maganar gaskiya, abin da zai cire wannan shine mutane, wato Turawan ƙasan waje na mulkin mallaka kamar su Amerika da Burtaniya da China da Faransa da Rasha, dukansu ya kamata su san cewa mutane da suke nan nahiyar Afirka su kansu 'yan adam ne, suna da tsarin mulki da tsarin al'ada da addini da ya dace da tsarin yadda suke tafiyar da al'amuransu tun kafin su wato mulkin mallaka ya zo. To saboda haka idan muna so mu kawo gyara, sai mun bar su sun fito da tsarin da ya fi dacewa da su na mulki da ya fi daidaita da tafiyar da al'amuransu, shine za a samu zaman lafiya, sai su samu dama a zuwa haɗa kai da mu a kawo ci gaba a wannan yanki.